Hutawa, ma'ana Houthi na ƙasar Yaman, sun tabbatar da cewa zuwa yanzu suna mai ci gaba da shirye-shirye ganin sun kai mummunan raddi ga ƙasar Isra'ila akan abin da ta ayyana na kisan manya-manya daga cikin jagororin ƙungiyar. An rawaito cewa ƙasar ta Isra'ila ta kawar da manya-manya daga cikin jagororin ƙungiyar ta Houthi da ke Yaman, inda ta kawar da babban firaminista na ƙungiyar tare da wasu daga cikin jigajigai ministocinsa, wanda suka kama daga ministan sufuri, ministan kuɗi, ministan walwala, ministan tafiye-tafiye tare da ministan siyasa na ƙasar, wanda aka ayyana adadin mutum 20 sun sami yin shahada a cikin hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kai a babban birnin na ƙasar, wato Sana'a. Sai dai zuwa yanzu ƙasar Iran ta miƙa jajanta tare da alhini ga ƙungiyar ta Houthi na ƙasar Yaman, tare da ayyana su a matsayin wasu jarumai jajirtattu, yayin da ƙungiyar a baya-bayan nan ta ayyana yunƙurinta na mayar da raddi ga ƙasar Isra'ila, inda ta ayyana cewa za ta yi amfani da dukkanin ƙarfinta da dukkanin waɗansu manya-manyan makamai da ta mallaka wanda take ganin za ta iya yin amfani da su domin ganin ta mai da babban martani na ɗaukan fansa a kan hukumomin cikin gidan ƙasar Isra'ila, inda ta ayyana yin shirinta na fara farmakar manya daga cikin jagororin ƙasar ta mamaya. Zuwa yanzu Isra'ila ta zargi ƙungiyar ta Houthi da kai wasu manya-manyan hare-hare wanda suka jawo tarin asarori tare da damejin gurare a cikin gidan ƙasar ta Isra'ila, tare da amfani da wani makami wanda aka ayyana cewa makamin ya kasance cluster ne wanda aka haramta amfani da shi kasancewar yana rarrabuwa, tare da sun ayyana cewa makamin yana matuƙar bawa kariyar sararin samaniyar su wahala wurin kaɗewa, ma'ana makamin baya kaɗuwa cikin sauƙi, wanda aka tabbatar da cewa an harba shi ba su iya kaɗe shi ba, ya shiga ya samar da mummunar ɓarna. To wannan dai kamar an haska wa ƙungiyar ne yin amfani da irin waɗannan makamai, kasancewar makaman suna ba da abin da ake buƙata, kasancewar mahukuntan ƙasar sun fito sun ayyana matuƙar wahala da air defense system su yake sha na gurin kaɗe wannan makami, kuma wannan makami ya kasance ƙira ce ta ƙasar Iran wanda take samarwa da mayaƙan na Houthi da ke amfani da su a yankunan ƙasar Isra'ila, mayaƙan mazauna ƙasar Yaman. A cikin bikin wani rahoto, a cikin bikin wata ranar tunawa da al'amarin kisan ƙare dangi da yau kana a ƙarshen yaƙin duniya na biyu, an tabbatar da cewa zuwa yanzu ƙasar Faransa wanda take gabatarwa a yau an ayyana ganin rubutun sunan Free Palestine a jikin allon da aka girke, wanda sunayen waɗanda suka rasa rayukansu 'yan sojojin ƙasar Faransa a cikin yaƙin aka wallafa rubutun Free Palestine a jiki. Wannan al'amari da yana ci gaba da nuna tsananin goyon bayan ga ƙasar Faransa take ayyanawa na ganin an samar da yanki mai cin gashin kansa a cikin zirin na Gaza, lamarin da yake adawa da manufofin ƙasar mamaya ta Isra'ila tare da nuna tawaye ga al'amarin, inda suka zargi Faransa da wata mai rura wuta akan a samarwa da yankin Falasɗinawa, wanda ƙasar Isra'ila ta ayyana yunƙurin da tamkar ana taimakawa mayaƙan Hamas ne. Sai dai ƙasar Faransa ta dage tare da jajircewa gurin kiraye-kiraye ga abokananta ƙasashen Turawa ganin cewa su ma sun yi la'akari da al'amarin, kasancewa shine al'amari guda ɗaya tilo sahihiyar hanya wadda ta iya samar da ci gaban zaman lafiya a cikin yankunan na Gaza, lamarin da ƙasar Isra'ila ke gani babban ƙalubale, wanda ta ayyana cewa babu sa ran ci gaba da ɗorewar ƙasar Isra'ila matuƙar aka ayyana 'yancin yankin Gaza, kasancewa abin da suka ayyana da babban ƙalubale ne kasancewar Gaza a matsayin maƙociyar ƙasar Isra'ila, wanda zai iya shafe labarin ƙasar tasu gabaki ɗaya.